Wala tanqusul mikyala wal mizan. Yace musu kuma kar ku dinga tauye mudu da skeli lokacin da za ku yi mu'amala da mutane wajen saye da sayarwa. Inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Allahu akbar. Kasan mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam suna kama da yawa daga cikin manyan ƙasan nan. Su waɗanda Allah ya ma arzikin su ne macutan ƙasan, waɗanda su ne masu dukiyar ƙasan, masu manyan gidajen ƙasan, masu manyan filayen ƙasan, masu kamfanonin ƙasan, kuma su ne azzaluman ƙasan. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Inni arakum bi khair, ya ce na lura Allah ya muku arziki, ya muku wadata. Wani shi kadai doctor, kaga idan abinci ne zai iya kawo trailer 50, trailer 60. Yanzu wannan akwai abin da Allah ya ragar mishi arziki. To amma idan aka sauke abincin kowanne sai an ɗan rarrage kafin a sake ɗinkewa. Alhaji, ai ka ji kunya. A ce da zalincinka na awu ya ƙare akan wadda zai auni mudu 10 ko 20? Zalincinka ya ƙare akan wadda zai zo ya muda? Zalincinka ya ƙare akan wadda zai sayi buhu 1 ko buhu 2? Kai da za ka iya odan jirgin ruwa guda daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa? To haka ne, su waɗanda Allah ya ma goma ta arzikin butulcinsu su ne kuma su ne macuta akan wadda ba su da shi. Wani mudu 20 zai je ya auna, mudu 20 zai auna a gun awun sai an cuce shi. Akwai waɗanda su gogaggun azzaluman, su a kasuwan awun masu nan ne aikinsu awun. In da a auni kayanka su da su zo su auna. Za ka iya kawo mudu 30 a auna shi mudu 25. Haka ne ko ba haka ba? Za ka iya ka zo za ka auni mudu 30 a auna maka, in ka je ka auna ka samu mudu 25. Shi ne Allah ce wailun lil mutaffifin.
Wailun lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil 'alamin.
Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu tauye dukiyan bayin Allah. Idan da su yi awu za su tauye, idan kwadago da su yi za su yi tsumbure su tauye lokaci ko su tauye aikinsu. Idan askeli za a ɗora za su tauye. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu tauye mudu ko sikeli ko waɗanda suke tauye lokacin kwadagonsu. Allazina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Allah ya ce su ne waɗanda in za su auna a wajen mutane to sukan cika mudun a cika musu damdam. Wani bayan an muda mishi ma zai ce a mai gyara. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Amma in su za su aunar ko su da su dora ma wasu a sikeli yuksirun. Allah ya ce sai a tauye. Allah ya ce Allah ya zunnu ula'ika annahum mab'usun. Allah ya ce irin waɗannan mutanen wai ba su tunanin za a tada su ne liyaumin azim a ranar alkiyama. Allah ya ce ba su tunani ne. Shi yana da mudun awu, idan shi zai auna akwai mudun awun da da shi yake auna, idan zai aunar akwai mudun awun da da shi yake aunarwa, ba zai aunar da mudun awun da yake auna ba. Allah ya ce wannan mutumin bayi tsammanin Akwai ran da za a haɗu ne? Idan shi zai auna, to babban kwano yake so ya sa. Idan shi zai aunar, ƙaramin kwano ne. Wannan fa ma'aunan nan illa man rahimallah. Saboda ka in shi zai auno, zai auni na banza. Idan shi zai aunar yanzu kuma zai aunar da mai alkhairi, zai aunar da wadda ya san ciwon kayansa. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Allah ya ce wai waɗanda suke hakan ba su zaton za a tada su ne liyaumin azim, a ranar alkiyama. Allah ya ce to narkon azaba ya tabbata ga masu tauye mudu da sikeli. To haka halin mutanen Annabi Shu'aib. Mutum shi kaɗansa in ciyarwa ne zai iya ciyar da anguwa guda, amma duk mu'amalansa na saye da sayarwa da mutanen anguwan cutansu yake. Da yawa gidajen man nan da kake gani, da yawa da gangan ake ɓata injin man yadda ba zai ba da abin da ake so ba. Da gangan za a je a shirya a gotar da shi. Saboda haka idan kana so a baka lita ɗaya, ba cikakken lita ɗaya za a baka ba. Wannan guntu-guntun da ake tarawan shi kuma idan an gama za a cire kuɗinsa a je a ɗan rarraba. Ai mai gidan mai ka ji kunya in aka ce ɗan a daidaita sahu za ka cuta. Ka ji kunya in dai aka ce ɗan a caɓa gidan man ka zai zalunta, ai arziki bata ma rana ba. Eh, idan aka daidaita kan famfon, in aka daidaita kan famfon, ɗan wannan drop da zai faɗan, da ya faɗa a tankin kwastoma, to gwanda ya faɗa a asusunsa. Za ka samu kaso 70 cikin 100 na duk masu shan mai a gidan man daga 'yan adaidaita sahu ne, 'yan acaɓa, sai irin masu ƙurƙura da sauransu. Kuma a ce a jikin waɗannan mutane kake tatsansu bayan miliyoyi ko biliyoyi da Allah ya baka, ai kayi asara a rayuwa. To haka mutanen Annabi Shu'aibu suke. Su da Allah ya ba mu arzikin su ne azzalumai akan talakawansu. Shine ya ce musu inni arakum bi khair wala tanqusul mikyala wal mizan. Kar ku tauye mudu, kar ku tauye skeli. Inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya wadata ku. Ai ka wuce wadda kuma zai yi awo. Ai ka wuce dan a daidaita sahu alaji, ka wuce dan a caba. Ka bar sauran man dan a caba ya shiga cikin dukiyarka? Ka bar sauran man dan a daidaita sahu ya shiga cikin manka? Jama'a haka ne ko ba haka ba? Shi yasa mutane in za su sha mai lalume suke wani gidan mai ne litansu ya fi kyau. To da yawa waɗanda litansu ba kyau ɗin da gangan ake shirya wannan cuwa-cuwan. Kuma idan kun ci wannan sauran abun da litan ya rage, kun ci banza kenan? Ha, ina ina alhaji za a dawo da shi. Na rantse da Allah za a dawo da shi. Eh, za a dawo da shi.